To ai tun farko dama da su aka yi amfani aka cin yaƙi. Sojojin da suka zo ca suka yi za su yi alaƙa ne da sabon jini, sabon yanka rake. Aka zo mutanen da ba san ƙabili ba, ba san ba'adi ba. Aka giggina su, aka zo aka ba su duk abubuwan da suke akwai na sha na maye. Suka fita daga hayyacinsu, aka samar da irin abubuwan da ake na kashe-kashe yanzu. Wanda wani ma hatta ka zai kashe iyayensa, uwarsa ko ubansa ko wansa ko ƙaninsa ko ɗan uwansa ko abokinsa. Duk irin wani abubuwa ne wanda yake ya kamata mutane su gane cewa koware yake wa daɗi ba ine shi ba. Saboda haka idan matasa da nake cewa makasa, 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 makasa za su kasa su ce a ci gaba da irin halin da ake ciki, ga su ga waɗanda ake zalunta nan, ga kuma Allah da yake shine ubangijin bayinsa wanda aka zalunta.
A baya-bayan nan akwai ƙungiya ta gamayyar ƙungiyoyin matasan tarayyar arewacin Najeriya wanda suka fito suka yi magana cewa a zaɓe mai zuwa da ke tafe za su tabbatar da cewa sun samarwa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ƙuri'u guda miliyan 2 daga arewacin Najeriya. Biyo bayan abin da suka ce su a fahimtar su shi ya fi kowa dacewa da ya ci gaba da jagorantar Najeriya a shekarar 2027. Da kuma kai ga bayanan da kai yanzu. Shin ya ka kalli wannan kalami nasu, duba da sun ce ma ya yi alƙawarin zai ƙarasa musu wasu manyan ayyuka guda biyar da tsaffin shugabannin Najeriya suka gaza ƙarasawa a arewacin Najeriya?
To ai tun farko dama da su aka yi amfani aka cin yaƙi. Sojojin da suka zo ca suka yi za su yi alaƙa ne da sabon jini, sabon yanka rake. Aka zo mutanen da ba san ƙabili ba, ba san ba'adi ba. Aka giggina su, aka zo aka ba su duk abubuwan da suke akwai na sha na maye. Suka fita daga hayyacinsu, aka samar da irin abubuwan da ake na kashe-kashe yanzu. Wanda wani ma hatta ka zai kashe iyayensa, uwarsa ko ubansa ko wansa ko ƙaninsa ko ɗan uwansa ko abokinsa. Kuma na sha gaya maka lokacin da aka yi wato Gloria Okon da Dele Giwa, kuma har yanzu ba abin da aka yi. Kuma Dele Giwan nan hatta ƴan uwansa ƴan jarida da aka aiko masa da bom akan zai fallasa abin da Gloria Okon ta zo da shi na cocaine cikin Najeriya. Ya kasance da aka bashi wasiƙa ya buɗe, ashe bom ne, ya tashi da shi ya mutu. Har yanzu ko magana ba a yi, kuma wanda yi wannan abun a lokacinsa ina mulki ina nan, kuma ba a yi komai a kai ba. Kuma kamar nake gaya maka yanzu, ko ina ma yanzu cocaine ta zama gidan kowa, da akwai musamman gidajen gwamnati.
Zargi kake, Alhaji.
Zargin ai gashi nan abubuwan da ya ba ai ga NDLEA, ka tambaye su, babu ne yanzu? Kai, babu cocaine a Najeriya yanzu? In ma zargin ne, a je na yi zargin, duk wanda yake ganin dan me na zargin izo ita tuhume na yi zargin sai me? Duk wanda yake zance zai bata ko isaba wa Allah, wanda duk baya tsoron Allah, to in kana da tsarkin imani na tsoron Allah, wallahi ka gagare su. To ban na Abdulkarim Ɗayyabo na bacin yanzu na fara ba, na kai kimanin shekara 50 na bugawa da kowane irin mugu a ƙasar nan, na kowane irin ɓangare. Allah ya nuna mun bayan su, su kuma su isa gabana ba. Wannan abu ne ga Allah. In na mutu, Allah ne ya ƙari kwana na. Kuma mutuwar da kowa zai yi bai isa ya zaɓi lokacin ko gurin ko irin mutuwar ba. Saboda haka ba wani abu ne na wani ka zo ku yi abu duk abin da wai me ba ya faruwa ne a ƙasar nan yanzu? Kuma me ba a yi ne wai na irin abin da ake koyi na sata da kisa da fyaɗe da duk cin rashawa da cin hanci, duk ai gungu yanzu. Hatta shi da kai magana ɗazu na mataimakin shugaban ƙasar, in ba dan ya zama wani subject of blackmail ba, ana zargin sa da wani abu wanda in yayi wani abu za a nuna masa ko i shiru ko a yi masa abin da baya so, da ai yanzu yayi magana ko ya tunzura mutane da haka Atiku Abubakar i tare da Obasanjo. Duk irin wani abubuwa ne wanda yake ya kamata mutane su gane cewa koware yake wa daɗi ba ine shi ba. Saboda haka idan matasa da nake cewa makasa, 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 makasa za su kasa su ce a ci gaba da irin halin da ake ciki, ga su ga waɗanda ake zalunta nan, ga kuma Allah da yake shine ubangijin bayinsa wanda aka zalunta.
Hakan na nufin waɗancan matasa da suke wannan magana sun sauka daga layi kenan, Alhaji?
A'a, su je suna kan layin da suke so. Kuma amma abin da ya gaya maka, ai an mana tallan su, mun ga kuma yadda aka karke, aka ce sabon yanka rake. Mu ko mun san Allah subhanahu wata'ala, hatta annabawansa da aiko cikin su 100,000 da 20,000 da 4,000, ba su fi uku ba wanda aka aiko su ba kafin su zama shekara 40, 40, 40. Saboda haka idan koyi zami da sunna Allah, duk wanda za mu zo mu ce za mu sa a gaba ya wakilci bayan Allah na ƙwarai, sai ya shekara 40, shine shekarar za mu san cewa ya cika hankali. Kuma in ina da wato adalci za a gane, in azzalimi ne za a gane, in mugu ne za a gane, in mutumin kirki ne za a gane, in ɗan halal ne za a gane, in shege ne za a gane a cikin shekara 40. Kamar irin su kan suke cewa a fool at 40 is a fool forever. To likewise, a wise at 40 may be a wise forever.
Wace shawara za ka ba waɗanda ba sa tare da waɗannan gungun gamayyar ƙungiyoyi?
Amma ba na buƙatar ba wa kowa shawara komai, ni dai ga layin da na ɗauka. Duk wani azzalimi, babba ko ƙarami, malami ko jahili, ko sarki ko talaka, ko mai kuɗi ko marashi, ni ne abokin rigimarsa a Najeriya, a Arewa, a Najeriya, a Afirka, a duniya baki da kowaye shi. Duk wanda zai iya kuma gani ga Allah da ya halicce ni da ya ɗora na kan wannan layi madaidaici, ni na tattara na gaba ɗaya na tada gidan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda Allah ya azuta da imani irin haka, Allah ya kawo shi mu haɗu mu tabbatar da abin da muke buƙata, kamar inda annabawa suka sami sahabbai irin annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da ya samu Abubakar da Umar da Usman da Aliyu da sauran sahabbai burjiko da a cikin su har sai da aka yi wa guda 10 bishara da gidan aljanna tun suna raye. Saboda haka magana ce ta lokaci, kamar nake gaya maka, idan Allah ya sa lokacin ya zo, kuma ina fatan Allah da ina da rai da lafiya, tana da rai da lafiya, za mu ga lokacin mu zo mu ga mun fi ƙarfin duk wani azzalimi, maƙiyin Allah, maƙiyin bayin Allah na ƙwarai.